Masu kallonmu da sauraronmu, barka da warhaka. Barkanku da zuwa tashar Jaruman Hausa TV. A ɗan kwanakin baya ne aka sami sa'insa tsakanin jaruma Samha M Inuwa da kuma jaruma, ko kuma mu ce da wacce ta yi fice a shafukan nan na sada zumunta, wato wacce ake kira Sudalli. Samha da Sudalli sun yi gasa ta kashe kuɗi da naira da dala, wanda Samha Inuwa ta fito ta nuna wa Sudalli cewar ita fa mai kuɗi ce. Bayan ita mai kuɗi ce, kuma ta fi Sudalli iya kashe kuɗi, saboda tun farkon gasar an nuna ta ne akan gasa ta saka sutura, a inda Samha ta nuna cewar ita ba za ta fi ƙarfin a ce ta yi gasar sa sutura, saboda tana sakawa, kuma in ta saka ai jama'a ne za su gani su yi hukunci. Wanda a nan ita kuma Sudalli ta nuna mata cewa ba ta da shi ne, ba ta da kuɗi, shi ne dalilin da ya sa. To a nan ne ta fito ita kuma a shafukanta na Instagram ta yi mata bidiyo, ta nuna mata cewa ita ta fi ƙarfin kashe naira, sai dai ma ta kashe dala, wanda a nan ma dalar ma ba kashe ta take ba, ita yayyaga ta take, ta yayyaga dalar ta zubar. Baya ga nan ne kuma ta ƙara fitowa a wani bidiyon ta nuna wa Sudalli cewar ita fa har yanzu tana nan ta fi ta iya kashe kuɗi, wanda a nan ne ta fito da naira 1,000 ta kuɗin ƙasar Najeriya, inda ta share hanci da shi, ko kuma mu ce ta goge majina da ita ta yar. To wannan abu bai yi wa al'umma daɗi ba, amma muna da bidiyo da ita Samha M Inuwa ta yi wanda take gaya wa cewar Sudalli ta sani ita ba gasar kyautar kuɗi suka yi ba, sun yi gasa ne akan yadda za a kashe kuɗi, kuma tana kashewa, ita ma kuma tana kashewa. Don haka su je su tara a ci gaba da yi. Za mu sako muku bidiyon, amma kafin mu sa muku bidiyon, ku daure ku danna like ko kuma ku danna alamar subscribe idan wannan ne zuwan ku tashar na farko, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa yanda da mun saki sabon shiri za ku ji mu. Ga bidiyon nan kamar haka za ku gansu.
Hajiya Sodili, ai gasar da muka yi da ke gasan kashe kuɗi muka ce za mu yi, ba gasar rabawa duniya kuɗi ba. Mun yi da ke za mu yi gasa na kashe kuɗi, ba wai na mu zo mu raba wa duniya kuɗi ba. Kamar haka kika ci, in dai ban manta ba. So ni ban yi magana akan cewa wai zan raba mutane kuɗi ba. Mun yi magana da ke ne akan cewa za mu yi gasan kashe kuɗi. Me gasan kashe kuɗi? Daga suturan da kike sakawa, da suturan da nake sakawa, da motar da kike hawa, da motar da nake hawa, shi zai nuna duniya cewa eh lallai wa'annan suna gasa. Amma ba mu yi gasa ba, mu yi magana da ke wai za mu yi gasan wai raba duniya kuɗi ba. Gasan kashewa ne, ki ci gaba da kashewa, ana gani in ci gaba da kashewa ni ma, ai ana gani, ana kula da duk abin da muke yi. Da fatan kin gane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Ina yi kowa da kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya tashi lafiya, Allah ya sa ka amin. Da ko wani bidiyo da na yi ina face majina da kuɗi ₦1,000. To a gaskiya a matsayina na 'yar Najeriya abun da na yin bai kamata ba. Ko bayan na yi bidiyon ni ma na yi tunani na ga abun da na yin nan bai kamata ba, na cire bidiyon. Ina ba wa shugabanni na haƙuri da manya-manyan ƙasa da kuma duk wani wanda bidiyon da na yi ya ɓata mishi rai da masoyana. Lallai na yi kuskure, abin da na yi ban yi daidai ba, na yi nadama, na yi nadama, na yi nadama. Ina roƙon shugabanni da masoyana da duk wani wanda na yi bidiyon nan ya gani ran shi ya ɓaci, dan Allah dan Annabi a yaƙuri a yafe mini. Insha Allahu Rabbi haka ba zai sake faruwa ba. A matsayina na 'yar ƙasa bai kamata in ci mutuncin kuɗin ƙasata ba. Na yi nadama, na yi nadama, na yi nadama.
Insha Allah haka ba zai sake faruwa ba.
Kallonmu da sauraronmu, kun ji dai yadda ta kaya daga bakin Samha M Inuwa. Da fatan kun gamsu da wannan bidiyo da ta yi na ba da haƙuri ga 'yan ƙasa. Mu ma muna roƙonku da ku yi mata haƙuri, a yi afuwa, a yafe mata. Mun gode. Insha Allah kuma nan ba da daɗewa ba za mu kawo muku tarihin wace ce Samha M Inuwa.